Mu cikin ikon Allah masu faɗa da cikawa ne. Muna son duniya ta gani mu masoyanku ne ba macutanku ba ne. Muna son duniya ta gani cewa azzalumai in Allah ya yarda ba za su sake samun gurbi a jihar Kano ba, albarkar manzo sallallahu.
Gwamna Abba mai amana ne.
Masu kallo da sauraron mu, Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Barkanku da sake kasancewa ta cikin wani sabon shirin na Muryar 'Yan Fansho da zai ringa kawo muku hidimar da gwamnatin jihar Kano bisa jagorancin Alhaji Abba Kabir Yusuf ke yi na biyan 'yan fansho haƙoƙinsu, wanda babban mai ɗaukowa gwamnan Kano rahoto na musamman a hukumar 'yan fansho ta jihar Kano, Bashir Hamza Gwammaja, ke shiryawa, Abubakar Abdulkadir Uran kuma ke gabatarwa.
Gwamna Abba mai amana ne.
Ranar 9 ga watan Janairun shekara ta 2025 ɗin da muke ciki, rana ce mai ɗimbin tarihi ganin yadda karimin gwamna mai faɗa da cikawa, zaɓin al'ummar Kanawan Dabo, Alhaji Abba Kabir Yusuf ya nuna tsantsar tausayi da karamci gami da sanyaya zukatan 'yan fansho da ma magadan waɗanda gwamnatin da ta shuɗe ta tafi da niki-nikin dakon bashin haƙoƙinsu na garatuti.
Koma ke buƙata kai.
Kana ta aiki gwamna, wasu ku suna ta ihun banza.
Da farko dai mai girma gwamna ya sahale a baiwa 'yan fanshan miliyan 6,000 karan farko da naira miliyan 5,000 a karo na biyu, sai kuma ƙarin naira miliyan 5,000 a karo na uku, da jimillar kuɗin ta kai naira miliyan 16,000 domin warware matsalar biyan masu garatuti da ma kuma iyalan waɗanda suka cimma sa'i gabanin haƙoƙinsu su fita.
Koma ke buƙata kai.
Kana ta aiki gwamna, wasu ku suna ta ihun banza.
Idan na yau tunanin
Gwamna Alhaji Abba Kabir Yusuf farin cikin Kanawa, jagoran tabbatar da adalci, wakili na gari, mai faɗa da cikawa, da kuma fatan ganin talakawan jihar Kano sun dara. Mai girma gwamna Alhaji Abba Kabir Yusuf ya ce, gabanin zuwanmu gwamnatin jihar Kano a matsayin gwamna, 'yan fansho na fama da tsananin rayuwa sakamakon gaza biyan su haƙoƙinsu, kuma a yayin yaƙin neman zaɓenmu mun yi alkawarin warware matsalar a zagayen da muka yi na ƙananan hukumomin jihar Kano 44.
Mu cikin ikon Allah masu faɗa da cikawa ne.
A don haka ne muna godiya ga Allah Subhanahu wa ta'ala da ya ba mu damar sauke nauyin alkawarin da muka ɗauka muku. A yayin taron da yi, gwamnan na Kano Alhaji Abba Kabir Yusuf ya faranta wa 'yan fanshan ta hanyar turawa wasu daga cikinsu kuɗaɗensu na garatuti nan take. Alat kuma ya ringa sauka tamkar ruwan sama. Tuni dai gwamnan Kano Alhaji Abba Kabir Yusuf ya zamo gwarzon gwamna da ƙungiyar ƙwadago ta karrama da lambar Golden Medis, wadda ke nuna cewa shine gwamna mafi ƙwazo da jin ƙan ma'aikata da kuma 'yan fansho. Abba ka cika gwarzo.
Koma ke buƙata kai.
Kana ta aiki gwamna, wasu ku suna ta ihun banza.
Idan na yau tunanin o'o wallahi.
Tabbas, yabon gwani ya zama dole. Gwamna Alhaji Abba Kabir Yusuf farin jakada, kafin Allah, ka fitar da Kanawa kunya ta hanyar share hawayen 'yan fansho da shafa kan marayu da suka daɗe suna jiran gawan shanu na haƙoƙin magabatansu. Shin ina makomar gwamnatin da ta gasawa dattijan Kano 'yan fansho aya a hannu, ta kuma yi gaba da niki-nikin dakon bashin haƙoƙin 'yan fanshon da na magada? Ai ba a cewa komai tunda dai duhu ya yaye. Zuwan karimin gwamna mai faɗa da cikawa, tuni farin ciki ya bayyana a fuskokin 'yan fansho da tuni suka rabauta da shiga tsarin biyan garatuti ba tare da sun biya ko da sisin kwabo ba a matsayin na goro. Malam Abda Ali Dungurawa guda ne cikin 'yan fanshan da ya shiga tsarin biyan garatuti, wanda kuma ya ba da salon kamun ludayin gwamna Alhaji Abba Kabir Yusuf na dakatar da yankan kuɗin 'yan fansho na wata-wata, har ma kuma ya yi wa gwamna Alhaji Abba Kabir Yusuf addu'a.
Gaskiya ba mu da wata kalma ta godiya da za mu faɗa a kan wannan bawan Allah, irin tallafi da agajin da ya mana. Farko dai, kama a kai ga an fara biyan mu wannan, a fara biyan mu gratuitin nan, da akwai wani ma manjagara ake sa ake kartar mutane. Allah ya taimake mu, mai girma gwamna ya janye mana wannan manjagara. Sannan kuma Allah cikin hukuncinsa ya zo yana ta ƙoƙarin yadda zai biya gratuitin mutane na shekara da shekaru da ba a biya ba. Muna fata Allah ya saka mai da alheri, kuma Allah ya kare shi daga duk wani aibu na mahasada da maƙiya.
To kusan a baya an sha ganin yadda 'yan fansho sukan yi ƙorafi cewa ana yankan musu wani kaso cikin fanshansu na wata-wata. Shin ya abin yake a wannan gwamnati?
A gaskiya mu dai a wannan gwamnati, a iya sani na, in dai ba bisa kuskure ba, ni ban san wanda a ce yau ana biyan sa fanshin sa ₦1,000 ya dawo 900 ba. Ban taɓa gani ba, ni dai ban kuma ji ba. Kowa abin da ake yanka mai a dama an dawo mai da shi. Ba wanda ake yanka kwandala in ban da union dues da ɗan kuma abin da ba a rasa ba.
To ina batun ƙari da aka ce an yi wa 'yan fansho, tunda ma'aikatan albashi ma sun samu ƙari?
Ƙwarai da gaske, a ƙwarai da gaske, wallahi dukkaninmu dai kowa an masa ƙari gwargwadon iko, daidai matakinka, daidai abin da ka samu.
Yanzu kasancewar ka na wanda ya amfana da wannan tsari, wane saƙo ake da shi ga mai girma gwamna?
Saƙonmu da mai girma gwamna shine, na farko dai, kamar na faɗa tun da farko, muna godiya, kuma Allah ya saka mai da alheri, kuma wannan kujera da ke kanta Allah ya raba shi da ita lafiya. Alheran da ke cikin wannan kujerar duk Allah ya bashi, sharrin kuma Allah ya kare shi. Da mugun ji da mugun gani Allah ya kare shi. Allah ya kuma ya sa ya rabu da hajiya lafiya. Abubuwan da ya na alheri Allah ya saka masa. Domin duk wanda ya shuka alheri Allah zai ga alheri, wanda kuma shuka tsiya tsiya zai tsiya za ta bi.
Na fahimce ka dai kana cikin farin ciki.
Ƙwarai kuwa, ƙwarai da gaske, ƙwarai da gaske.
Komai ake buƙata kayi.
Kana ta aiki gwamna, wasu ku suna ta ihun banza.
Idan na yau.
Shi kuwa Malam Abdulaziz Abdulhamid Ungogo, wanda ya shafe shekara 35 yana hidimtawa gwamnatin jihar Kano, ya kuma kammala aiki a shekara ta 2016, ya bayyana gamsuwa da tsarin da hukumar 'yan fansho ke bi wajen biyan haƙoƙin ba tare da karɓar koda sisin kwabo a matsayin na goro ba.
Alhamdulillah, godiya ta tabbata ga Allah Maɗaukakin Sarki a bisa wannan taimako da shi mai girma executive gwamna na Kano Abba Kabir Yusuf ya mana, kuma mun ji daɗi da wannan abu da aka mana, kuma Allah ya saka da alheri. Kuma ga shi duk wani lokaci kowane wata ba mu da wani naƙasu wajen biyan fansho, ga kuma an biya ni gratuity na. Alhamdulillah, ina godiya, Allah ya saka da alheri. Da kuma sauran 'yan uwana ina musu fatan alheri, su ma wanda suka samu da kuma wanda za su samu nan gaba insha Allah, tunda ana nan ana ci gaba da wannan tsari. Ina godiya.
A baya can ana yanke muku kuɗaɗenku na wata-wata da ake biya. Shin a wannan lokacin ya abin yake?
Eh to, alhamdulillah, tun daga hawan wannan gwamnatin dai mu aka dawo mana da kuɗaɗen mu gaba ɗaya da aka yankewa. Tunda aƙalla mun yi wata 18 ana yanka mana kuɗi, wanda a wannan lokaci gaskiya ya kama naƙasu da wasu abubuwa da muke harka na iyali da komai. Amma alhamdulillah, yanzu daga wannan lokacin da hawan gwamnatin nan ana hawa ma ko wata biyu ba ba kuɗaɗen mu aka dawo mana da su, wanne kuma ake biyan haƙƙin nan a wannan lokaci. Kuma ga yanzu duk 23, 25 ga wata za a biya fansho, ba matsala ba komai insha Allah. Muna godiya da fatan alheri.
Ita kuwa Hajiya Hauwa da ta samu kuɗinta na garatuti cikin aminci, ta bayyana zuwan Alhaji Abba Kabir Yusuf a matsayin rahama gare ta, domin ya zuwa yanzu ta mallaki gida na ƙashin kanta da kuɗin nata na garatuti. Masu kallo da saurare, kada dai ku sha'afa, shirin na Muryar 'Yan Fansho kuke saurare, inda a wannan lokacin muke kawo muku irin hidimar da gwamnatin jihar Kano ke yi na biyan haƙoƙin 'yan fansho bisa jagorancin Alhaji Habu Muhammad Fage.
Bisa sahalewar mai girma gwamna Alhaji Abba Kabir Yusuf. To madalla. Awali Balaraba Ɗangora guda ne cikin wakilan magada da ya gode wa jagorancin gwamna Alhaji Abba Kabir Yusuf kasancewarsa na tallafawa magada da marayu.
Wani farin ciki kake ji a daidai wannan lokacin da aka tabbatar da biyan kuɗinku a wannan rana?
Gaskiya ina matuƙar farin ciki sosai, ina miƙa godiya ta 100% bisa wannan namijin ƙoƙari da gwamna ya yi. Kuma ba zan iya misalta irin farin cikin da nake ji a cikin zuciyata ba.
Kafin a baku wannan takarda wadda ita ce shaidar biyan ku kuɗi a wannan gida ta hukumar fansho ta jihar Kano, shin akwai wata hanya da kuka bi ko kuma wani ya ce ba ku ba da wani abu domin fito muku da haƙoƙinku?
Gaskiya tun da muka fara tsugurin na wannan abun, babu wanda ya ce mu bai ko kwandala akan za ku mana da wannan haƙƙin mu.
Wani fata kake ga mai girma gwamna Abba Kabir Yusuf?
Ina fata da Ubangiji Allah ya raba shi da mahaifiyarsa lafiya. Ubangiji Allah ya sa ya gama lafiya. Allah ya sa inda yayi wannan shekara 4 akan matsayin na gwamnan jihar Kano, Ubangiji Allah ya sa ya maimaita tenuwa ta gaba.
Komai ake buƙata kai.
Kana ta aiki gwamna, wasu ku suna ta ihun banza.
Idan na yau tunanin o'o wallahi.
Shi kuwa Abubakar Yunusa Alasan da ya karɓi takardar shaidar biyan kuɗin magada na mahaifinsa, wanda ya ce ya rasu tun a shekara ta 2019 da ta gabata, ya gode wa Alhaji Abba Kabir Yusuf, gwamnan Kanawa, bisa karamcinsa.
Abubakar Yunusa Alhassan, ga ka a hukumar fansho ta jihar Kano inda ka zo a wannan rana, me ka zo yi?
Na zo karɓar wannan na takardar biyan kuɗi na fansho wanda Abba aka ce ya tura, kuma yau sai gashi Allah ya kawo ni, na zo na ƙarshe takarda.
Waye naka?
Mahaifina ne.
Mahaifinka ne ya rasu. To wani irin farin ciki kake ji dangane da wannan takardar da aka baku ta shaidar cewar an tura kuɗin ku kotu domin tabbatar muku da kuɗaɗen ku a kotu?
Gaskiya na ji farin ciki sosai, saboda jiya nake samun labarin cewa an saka kuɗaɗen na cikin hukumar kotu, sai kuma yau gashi Allah ya sa na tabbatar da haka. Kuma yanzu haka da kanan sai kotun Hausa zan je domin in je in samu mai shari'a a bani a ba mu haƙƙi. Ba abin da zan ce da Abba sai dai in ce na gode, na gode, Allah ya saka da alkhairi, Allah ka tabbatar da alkhairi, Allah ka bashi nasara, Allah ka taimaki rayuwar shi.
Kafin a baku wannan takardar, akwai wanda ya nemi ku bashi wani abu a wannan gida?
Wallahi babu wanda ya ba ni ne cewa wani ba shi. Asali ma jiya da daddare ina gida, wallahi nake samun labarin cewa an ji sunan mu a gidan rediyo, da haka in je hukumar fansho.
Shin kafin to a baku wannan, akwai wata hanya da kuka bi ta wajen wani ko kun san wani ko wani abu?
Wallahi babu wata hanya da muka bi. Kawai dai ni dai na ji sunan mu a gidan rediyo, kuma Allah ya taimaka na zo kuma gashi. Na ji daɗi sosai, na ji daɗi sosai, saboda tun 2019 da gidan mai rasu ɗaya ga wata, wani biyu ga watan ɗaya, kuma sai yau Allah ya yi kuɗin namu suka fito. Na ga ba abin da zan ce da Abba, sai dai in ce Allah ya saka da alkhairi, Allah ya yi jagoranci, Allah ya riƙo da hannayensa, Allah ya tabbatar mishi da Allah ya bashi abin da yake.
Masu kallo da sauraron mu dududu kuma a nan za mu ja labulen shirin na Muryar 'Yan Fansho na wannan lokaci. A madadin jagoran shirin, kwamishinan yaɗa labarai na jihar Kano, Comrade Ibrahim Abdullahi Waiya, da mashiryin shirin, babban mai ɗaukowa gwamna rahoto na musamman a hukumar 'yan fansho ta jihar Kano, Bashir Hamza Gwammaja, sai shugaban hukumar zartarwar hukumar 'yan fansho ta jihar Kano, Alhaji Habu Muhammad Fage, bisa sahalewar mai girma gwamnan Kano Alhaji Abba Kabir Yusuf, da jami'in da ya haɗa mana shirin, Nura Abubakar Hassan, Abubakar Abdulkadir Uran da na jagoranci gabatar da shirin nake cewa sai wani lokacin inda za a ji mu da ci gaban wannan shiri.
Komai ake buƙata kai.